Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo da masu sauraron wannan channel namu mai albarka ta Nijar 247. Mune ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa ya wayi gari lafiya a yau safiyar Juma'a. Mune ma kowa da kowa fatan alheri da fatan Ubangiji Allah ya amsa ibadunmu na wannan rana duka baki ɗaya. Masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shirye a wannan tasha tamu ta Nijar 247, a har wala yau dai muna roƙonka, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Nijar 24/7, ka taimaka ka yi mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan kada a manta da yi mana liking da sharing zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da abin da muke kawo muku na shirye-shirye a cikin wannan tasha. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga sassan wurare daban-daban na wato shawarwari na al'umma na ƙasar Nijar. Yanzu haka muna tafe muku da wani wato rahoto ne na wani wato ɗan Nijar mazaunin Libya wanda yake wato ba da wasu shawarwari zuwa ga shugaban ƙasa, wato Abdurrahman Tchiani, Janar Abdurrahman Tchiani. Ubangiji Allah ya mashi jagoranci a tafiyarsa. Ga saƙon kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu zumunta social media. Ina muku fatan alkhairi. Da fatan kun wuni lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. To, alkhairin Allah ya kai muku. Ni dai da farko suna na Mamman Sani, mutumin da Margu ne kuma a ɗan jihar Talit. Ina muku fatan alkhairi, ina kuma jinjina muku ga baki ɗaya ma'aikatanku. Kuma abin da nake so in isar da shi a nan shine, bayan gaisuwa ga magabatanmu na ƙasa, tun daga kan me ake cewa ƙaramin ma'aikaci, tun daga ƙaramin mataki har zuwa babban mataki, duka ina masu fatan alkhairi ga baki ɗaya. Bayan haka, abin da nake so, don Allah, don Allah, mu dai matafiya ne, leburori ne, amma ina so don Allah a taimaka mana, a taimaka mana, a sa ido a kan samarinmu matasa ƙanana, yara 'yan shekara 18, 20, 17, 15. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah a taimaka, a sa ido, a neman ma wannan matasan aikin yi, a hana su huta. Wallahi yara matasa mazauna Libya ƙanana, wahalar da suke ci a ƙasar nan, wahalar da suke sha a hanya, Allah kaɗai ya sani. Wallahi yara ne 'yan ƙanana za ka gansu matasa wanda daidai su shiga soja, wanda daidai su je ma'aikata ne mushinan lakwal, wanda daidai ga sunan dai, amma kuma an bar su, kuma ta gaban hukumomi za su bi su wuce, kuma ƙasa ta san da zaman hutarsu za su yi. Kai, a duba wannan abun don Allah don Annabi, a duba wannan abun. Wannan matasa su ne ƙashin bayan jigon ƙasa, matasa su ne ƙashin bayan ƙasa. Kenan ko kaga mutum babu ƙashin baya bai tsayuwa. Don Allah uwayenmu da yayinmu da kakanninmu, ku sa mana hannu, ku sa mana hannu don Allah. Ina kira ga wannan shugaban ƙasa, shugaban ceton majalisa, Brigadier Abdurrahman Tchiani, don Allah wannan kira ina so ya ji a gare shi don Allah, da shi da Lamine Zeine da sauran makarrabansu, Allah ya musu albarka kuma Allah ya kama musu. Wannan al'amari da muke fata, don Allah a duba, a sa ido, don Allah a taimaka, a taimaka, don Allah a taimaka, a taimaka, a sa ido a haka. Wallahi tallahi wannan abun muna zuwa leburanci ne ba don rai yana so ba, don dole ba yanda za mu yi, mu da ba mu tsaya mu kai karatu ba. Amma saboda Allah yara, saboda wannan an cire musu esprit, ba karatu a kansu, da nan da nan sun bari kawai. Mutum yana lakwal sai ya bari ya ce gubza shi ya te Libi, abokin shi ya te, shi ma sai ya je, abokina ya te, ni ma sai na je. Dan Allah dan Annabi a sai man matasa aiki wanda za su iya yi a cikin gida ba sai sun huta ba. A samar ma matasa aiki, a ba da himma akan wannan abun, a rage exode ta yi yawa, a rage exode ta yi yawa. Population ɗinmu sun watse a duniya, wasu sun harrake ma har abada ba za su koma ba ma.
A taimaka don Allah a duba wannan al'amarin namu. Ba mu ce a hana leburanci ba. Yan uwa, ku yi haƙuri, ban ce a hana leburanci ba, amma na ce a sa ido, a taimaka a samo mana aiki a gida. Ku yi haƙuri, kar ku ce ga wani ya ce ai a hana leburancin ma ya sa ido akan leburanci. Ni ma lebura ne, yanzu haka a leburancin nake. Ina Libya yanzu haka, a zamanin da nake magana da nake da kai ina Libya, a leburancin nake. Amma menene, matasa ne nake tausayi, matasa mabiya bayan mu su nake tausayi. Wallahi in na gansu in rayuwata nawa ce sai ta ɓaci. Ba na so, ba na so, ba ni da yanda na iya, ba ni da kuma abin da zan iya musu, ba ni da yanda na iya, ba ni da kuma da abin da zan iya musu. Amma gashi nan in ka zo ka gani abin sai baka tausayi. Yara 'yan ƙanana wanda ya kamata a ce sun tsaya sun taimaka ma ƙasarsu a wannan lokacin, su ne suke watsewa. An yi asarar sojoji, an yi asarar polisai, an yi asarar jandarmomi. Ga su nan matasa mushin likitoci. Aiki na ƙasa babu irin wanda ba za su iya yi ba. Duk aikin da ake tunani za a yi a ƙasa, a wanda ake yi a nan yahi wanda ake yi a can wahala. Ya kamata dan Allah dan annabi manyan mu su sa ido akan wannan al'amarin, su sa ido akan wannan al'amarin, kuma su gaggauta wannan hutu magana kuɗi da suke magana. Dan Allah dan annabi su gaggauta cire mu daga cikin wannan ƙangin, su fito mana da kuɗi mu wadata, mu ma mu bar ƙasashen mutane, mu rabu da wulaƙanci. Ana ɗaga ƙasa ana ce maka shinshina ka ji ƙasar ku ce wannan, irin ƙasar ku ce. A zage ka a ce maka illegal ka shigo ba tare da takardar kowa ba. Amma duk da haka menene, muna neman yancin mu ne, muna neman abin da muka zo nema, mu kare kan mutuncin kanmu. To mu mun gode muku shugabanninmu, Allah ya kama muku, Allah ya kama muku. Mun gode ma Allah kuma da ya kwato mu daga cikin hannun matsiyaciyar ƙungiyar nan. Ina muku fatan alkhairi.